Za mu fara a Somalia, akalla mutane biyu ne suka mutu, guda ya jikita a wani kunar harin bakin wake da aka kai a wajen wani ginin abinci a Mogadishu, wanda ake zargi da kai harin ya mutu a wajen. Jami'ar Katolika a birnin Douala ta fara shirye-shiryen gudanar da babban bikin godiya duk da cewar yawan masu cutar COVID-19 na ci gaba a ƙasar. Ministocin gwamnatin Tanzania sun gana da mai haƙo ma'adanai Saniniu Laizer, wanda ya sake sayarwa da gwamnatin dutsen da ya haƙo dala miliyan 2. Bari mu leƙa Kenya, inda masu gyara gashi ke tona shara don neman gashin mutane da aka jefar domin sake mayar da su kasuwa a wannan lokaci da ake fama da rashin kuɗi. Daga ƙarshe sai Rwanda, inda yanar gizo ke nuna masu yawon buɗe ido Rwanda a daidai lokacin da coronavirus ta takaita tafiye-tafiye a duniya.